Wannan shine sunna ta karatun Qur'ani. An lura? To shine sai jiya an ɗauko mana magana akan abin da ya shafi a su ana mana bayani akan haƙiƙanin Allah. Bayan an gama musu masassare su masu jayayya, to sai aka zo ake mana magana akan Allah shine wanda ya hore mana albaharu ko kaman jiya mun yi wannan ko kogi da ya je fulku fihi bi amrihi, domin fulku ta gudanar a cikin kogin nan bi amrihi da umarninsa. To mun yi misali, akwai kogi haƙiƙi, akwai kogi kuma mujazi baɗini wanda ake nufin iyalan annabi. Duniya gaba ɗayan ta kogi ce, iyalan annabi su ne fulk. Ka gani, liyajriyal fulku, domin fulku ɗin nan su gudanar, ma'ana su gudanar da al'amarin al'umma. Ba wani wanda Allah ya yaji ya gudanar da al'amarin wannan al'umma in ba 'ya'yan annabi ba. An lura? To in ka ɗauki a duniya haka again, ya hore mana kogi dan jirgin ruwa ya yawo a ciki, ya tsamar da matafiya, ya bi da su ta inda ba su iya bi ba, ya tsallakar da su, ya kai su tudu. An lura? To wannan practical ne Allah ya yi mana na misal Ahlul Baiti fikum, ya ce ka safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takallama anha ghariqa. To Allah sai ya mana ma dan ƙaramin practical a gefe, ga ruwa nan, ga jirgi yana yawo a ciki. Kuma in ba kudurar Allah ba, ga haka jirgi kawai dan ya ga dama ne. To yanda ya amince wa jirgi, duk kayan da aka lafta masa ya hau kan ruwa ba zai niɗe ba. Haka nan ya amince wa Ahlul Bait al'amarin komai da komai, komai da komai. Haka ya Allah ta'ala ya amince musu. In an bi su to za a samu mafita. In kuma mutum ya ce shiga zai ya zindima shi ma iya, to shikenan sai a yi ta yi magani. In ya iya iyo ko sai mu gani ya je ya ta yi yawwa. Amma dai da zai haƙura, kaga sai ya sauka ko iya bai ba. Amma kaga in zai shiga ƙila sai ya kwaɓa kayansa ya ɗora ka. In zai fita daga jirgin zai fita tsirara, ko in zai fita daga ruwan sai ya fito tsirara. Inda mutane a bakin gaɓa kaga dole ya jira sai kowa ya janye in yana da kunya. In kuma ɗan tsururu ne shi sai ya fita haka ya sa kayan a waje ko. To kaga ina dalili a hau jirgin ma. To wannan shine misali. Shi Qur'ani yana da fassara batini, akwai zahiri. Ta batinin ta ita ce Ahlul Bait ake nufi da wannan a sakhara lakumul bahara, ita ce duniya. An lura? Kuma liyajri al-fulku fihi bi amrihi, kaga da umarninsa ne ai ko ulil amri kenan. Dama aka ce mana idan kuka samu saɓani a cikin al'amari ku miƙa shi zuwa ga Allah, shine ku binciki Qur'ani da manzon Allah, ku duba hadisai. In kun rasa kun gane samun mafita, sai wa ila ulil amri minkum, sai ku miƙa wa ulil amri minkum daga cikin ku. To su ne iyalan annabi, su ne ulil amri ɗin nan. Sai a miƙa masu, za su fitar mana da hukunci. Ka gani ko? Haka kuma al'amari yake daga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine misalin da aka ba mu alal aƙalla kenan, na ɗan kawo mana ne. Sai yake cewa walitabtagu min fadlihi, sannan kuma dan ku sami falala. A bisa a samu falala, in an kauce musu kuma shikenan daɗa. To kaji jirgi ma fa kawai da ruwa an ce mu nemi falala a wajensa na practical ɗin. To balanta ne annabi da ƴaƴansa sai a ce kan mi tawassuli mu ce ya waje inda Allah ismalana inda Allah ko. To ka gani ko? To shine li tabtagu min fadlihi, mai neman falala wajen Allah ya nema ta hanyar iyalan annabi. Wala'allakum tashkuruna, kuma dan ku mana biyayya ta haƙiƙa. In ka bi su to ka gode wa Allah, amma in ka ƙi su to ka gwada cewa ba ka gode wa Allah. Yin kaɗan da ya bai rasa wanda zai ci ka bi sai su. Yawwa, to shikenan ka je can za ka ga sakamako. To shine sai ce qul lil ladina amanu, ga yawa wa'anda suka yadda. Su waye muminai a wajen Allah? Manzo Allah da zai bar duniya ya ce Ali da kai ne za a gane mumini a bayana. An lura? Lokacin annabi yana nan kowa ya bi, ya ce ya iman da Allah da annabi, illa iyaka sai a wajen da. Amma in na bar duniya to yanzu kai ne za a gane mumini na haƙiƙa da wanda ya bi ni cikin munafunci. An lura? Ko da ana samun rariya ana ce min rariyar lawa anhu, to bayan ka inda ya ja da kai to ba mumini ba ne ko waye. An lura? To kaga wannan shine ma'anar mumini. Gaya wa muminai aka ce ya gafiru lil ladina la yarjuna ayyaman la, su yi afuwa, su daga ƙafa, kar su yi musu abin da suka yi musu. Suwa? Allazina la yarjuna ayyaman la, wa'inda ba sa ƙaunar ayyaman lahi.
Ayyamun lahi kamar yanzu mun bari mu ɗauko wata fasara ta ma'ana ko yanzu ai tenuwar wa yake ake a ciki yanzu? Ya wai mu dawo gargajiya a gwamnatance a Najeriya, tenuwar waye? To ita ce ayyamu Buhari. Kuma an san dai dokokin da Buhari yake gudanarwa ko? To yanzu in ka ce a dawo abu dokar Allah, to da gwamnatin Allah ta kafa a Najeriya, to nan ake kira da ayyamullah. To masu kira a dawo da ayyamullah, a kauce ayyamu Buhari, su yi haƙuri da 'yan ayyamu Buhari, domin za su yi muku hayya hayya. An lura? Kuma kar ku mayar musu da mugu. In sun muku ƙarya ku ku yi, in sun yi ƙarya sun soke ku a cikin jama'a, ya ce a ba su dai gane mu ba ne ba, sai ku fito da gaskiyar magana a kai tiran tiran. Ku kuma ko ku ce za ku ƙirƙiri ƙarya, ku kuma ku yaƙe su. Shine yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamal lahi. Za su dinga kama kama da ƙarya da ƙage da shiryoyi dokoki kala kala. Ya ce ku kuma kar ku yi musu haka, ku yi musu gaskiya ga daga tsakaninka da azzalimi shine gaskiya, ita ka zo ka yi dama. In yi maka ƙarya to ka bashi da ƙaryarsa shi da Allah. Amma duk lokacin da aka ce kana ganin azzalimi ya fi ƙarfin ka, wai sai ka yi ƙarya kai ma. Misali kamar lokacin da muka kawo batun wancan na Imam Zain Abid ne ke mana akan abin da ya shafi mai ƙara da wanda aka yi ƙara ko? Kaga ai ya mana magana muke cewa kamar in an yi waƙi'a, in shahidi ɗaya aka samu mu ce ɗaya, in masu rauni mutum uku ne mu ce uku ne, in ɗaya ne mu ce ɗaya, kamar ce an raunata mana mutane da yawa, an kashe mana mutane da yawa. Gaskiya ce muka faɗa? Mun yi ƙarya? To wannan ba hanyar mumine ba ce ba. Shi ne aka ce lokacin da ake kawo hotunan nan na waƙi a Zaria ko? Wani ɗan uwa da na ba mu labari ya ga an ɗauko hotunan 'yan Boko Haram na Maiduguri wanda ake sauke su a mota. Ga wata dogon mota da ake kawo ana sauko mutane ɗin ana ta jejjefo su. To akwai wanda suka ɗauko wannan suka sa a hoto suke nuna cewa na 'yan uwa, sai ɗan uwa ya sa kibiya ya nuna ya ce wannan fatun 19 kaza aka yi na 'yan Boko Haram ne, wannan ba namu ba ne ba. An lura? To suna sa mutanen su da suke a cikin mu su dinga yi wannan jajibe jajibe dan sun san in mun yarda da haka mun faɗi. Sun fi mu sanin wannan ka'idar da Allah ya ɗora mu'minai a kai. Idan muna kanta sun san mun fi ƙarfin su, amma da mu ma mun zama irin su muna musu ƙarya, to sun san cewa yanzu daɗa duk ɗaya ne. Kawai abin ya zama almulku liman qahara, yanzu ƙarfi na jiki ne, ba Allah tare da kowa. An lura? Amma in ka haƙura ƙarya, to shine wannan ɗan wanda ya ce ai hatara, wannan ba namu ba ne, kuma mu ba ƙarya muke, kuma ma farfaganda, abin da aka yi mana shi muke nuna, wannan shine abin da aka yi mana. In ko za mu kawo ɓannar gwamnatin da ba ta Allah ba ne ba a doron ƙasa, shine za a dinga za ana ta ɗebo waɗanda ma bai ma shafe mu ba. Wannan kana so za ka yi kira ne ko a gari kaza an kashe mutanen da sun kai adadi kaza, ta bakin mai magana da yawun gwamnati ko mai magana da yawun haƙƙin al'umma na yankin, shi ma duk kaga kana da hujjoji ko? Shi kansa irin wannan ɗin zaka ɗebo na mutanen gari ake kashe, yan kidnapping su karkashe yaran Buhari da sauran duk wasu, duk abin da zaka ɗebo ka ɗebo abin da ya faru, kar ka yi ƙari a ciki. Shine abin da Allah yake nufi ana. Amma mu kaga suna mana ƙari. Yanzu misali sun ce mana mun tare hanya Burtai ko? To ƙarya ne, ƙarya suka yi mana, a gani ko? To saboda haka in yanda suka shirya mana ƙarya, mu ma sai mu shirya masa ƙarya mu rinƙa yi yaƙarsa da haka. Allah ya ce a gaya mu ne su kansu haka. To wannan duk shine kuma misalai ne, ka gane duk wanda bai tsoron Allah. Misali kaga in an zo wajen fafatawa, hatta lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a yaƙi, ai ka san ƙila wani ya ce to yanzu in sun zo suna dukan mu, ai lokacin annabi an yi yaƙi da makami su zo da takobi, Imam Ali ai ya kakkashe daga cikin kafirai da yawa. Ce ƙwarai kuwa an yi haka. Amma ka tambaya irin kisan da Imam Ali yake yi wa kafirai, haka kafirai suke wa mu'mini? Ba haka ba ne ba. Misali a addinin musulunci an hana musula, suna yi ko ba sa yi? To shine mu kan mu irin haka. A fagen daga idan kuna komawa da mutum in ya je ƙasa, ba burin ka dama ka kashe shi ba, burin ka ka ladabtar da shi. An lura? Da ya je ƙasa doka ne a musulunci ka ƙara masa, kawai a raba shi da kayan aiki, sai a sa har sa su mai da shi gefe ya huta, a kawo mar ruwan sanyi ya sha. Ce na nake nan, ya sha, ina kuka zo? Ko baka lura ba? In yi kasan in ya bugu in ya farka kila ya je nan ina ne, ja ina kuka zo? Ina so oga suke ce kuma ban sani ba. Allah Allah ba bugu ba zai ba, wai an ce dole sai ka kashe mutum ba ne ba, a'a, da an raba shi da kayan da yake cutar da jama'a shikenan abin da ake buƙata.
Amma su fa za su me kama baka da komai, an kashe mutum ma ya mutu, sai a zo kuma a shiga yi wa mutum pieces. To ga muminai wannan haramun ne. Haramun ne a kashe mutum a yi masa pieces ko a ƙona gawarsa ko a yi kaza, wannan duk haramun ne a saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Duk wanda ga yana yin wannan to bai daga ko da sunan musulunci mutum yake wannan abin, to ba mumini ba ne shi, ba muminin almani ya zo kasholla ne shi ma, kar a yi mamaki duk abin da aka gani daga gare shi. An lura? To irin wannan shine duk wasu matakai da za ka gani, duk sai mu tsaya mu kalli wannan abin da Allah yake nufi. Yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyaman la ɗin nan tana da faɗin gaske, ba mu da wannan lokacin da zai zama, amma iya wannan dan misalan da nai an fahimci menene Allah yake nufi. Kar da mu mai musu da mummuna in sun muna na yanzu misali ka tsaya ka kalli abin da yake faruwa tsakanin Iran da America ko? Yanzu inda America ta tabbata ta fi ƙarfin Iran, ya kake tsammani? Inda America ce take da yaƙinin da Iran take da shi a kanta, ya kake tsammani? Da tuni an gama. To amma qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallah. Ka ga yawa wanda suka yi imani su tsaya kafa, su yi abuwa, su kau da kai ga wanda ba su san Allah ba, ba sa tsoron lahira. Kaga mu'amalolinku ya bambanta da nasu. In sun muku ƙarya ku yi musu gaskiya, in sun zuba muku da jini ku ku ci da su. An lura? Misali har sai in ta kai wani level wanda wannan yanayin shine daidai da su. Kamar yanzu kaga abin da yake faruwa, za ka ji wani lokacin an ce an kai hari guri kaza, amma ka lura irin harin da irin da ke ko hari za a kai waje sai an sanar da cewa mutanen waje kaza su jaye, za mu kawo hari guri kaza. Amerika da Isra'ila suna sanarwa? Yawwa, kaga yaƙin matsorata kenan. Amma yaƙi mai tsafta na addini shine za a sanar guri kaza ya mana laifi kala kaza kala kaza kala kaza, a ƙa'idar doka ta addinin musulunci ta ba mu dama mu rama, dokoki na ƙasa gaba ɗaya ba mu dama mu rama, saboda haka yau za mu rama, za mu kawo hari guri kaza, ƴan wajen su jaye. Qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallah. Haka suke ta ɗabbaka wannan abubuwan. Yaƙi mai tsafta, babu ta'addanci, ba ɓanna, ba za a kawo hari cikin gari a afkawa mata ko ai wai a ka lura ko? To kamar irin haka yanzu, ai wannan aya ce aka ɗan baka a hanyar tattaki ko da aka kama ƴan Boko Haram, duba abin da suka yi mana. Kaga da sai a ce ku ɗauko taɓare mata ku kirɓa mana shi, yanda ya yi wa ƴan uwanmu face-face, aka ce a ku bashi, amma aka zo da shi masauki yake ta mamaki, ya sha mamaki. Wani ba kashe ni za ku yi ba? Ce ai mu ba kisa muke ba, amma an ce mana ku duk kafirai ne. Har shayin da aka kama ma ya kasa sha, wai shi yana jin tsoro ko guba aka sa masa a ciki. An lura? To daidai lokacin har aka kira ni, na je na same ce, Malam Aminu ba za ka iya shayi ba? Ce ai ban yarda da ku ba. Ce ba ka yarda da mu ba, zan baka guba ne? Ce eh. Sai na ɗauke burodin wajen, sai na ajiye, na ɗauko wani, sai in gutsura in kurɓi shayin, sai in ce kai ma sha. Haka muka sha shayin da shi. Sai da na fara sha tare da shi muka sha shayi, wannan shi Aminu wanda ya wanzu. Sannan yadda ya ci abincin hannun yan uwa fa, ko baka lura ba, to kuma ya faɗa abubuwa daban-daban. To kaga shine yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallah. Duk wanda ba Allah ne gaba gare shi ba, kai da kake tare da Allah, to ka tausaya masa. Shine wannan gafara. Ka tausaya masa, ka yi mu'amala da shi ta yadda har zai gane cewa to lallai fa akwai bambanci tsakaninsa da wannan. To kaga ko da aka je iya wannan mu'amalan da aka yi, ai da aka kammala aka ce za a sake shi, shi a taimaka a bar shi a nan har sai lokacin rufe ana 40 ko ya ce to ya ce ba zai koma gida ba, saboda haka yana nan tare da mu, kuma ba lalle ne mu gaya wa mutane ina ne yake ba. An lura? Saboda kada wa'annan miyagun su je su, wa'anda la yarjuna ayyaman la je su kashe shi. Su ba Allah ne a gaban su ba, ba su da lissafin Allah. To saboda haka zaka dinga ganin abubuwan su ba fasali. To kar mu yadda wani abu ya bata mana rai a sauke mu daga wannan layin. Ka bige ko ɗan sanda ko soja ya kawo muku hari ya faɗi, sai a je ku zo mu tattaka shi. Ina babban ƙoƙarin da za a yi kawai a raba shi da abin da zai yi ɓannar, a kai shi inda za a je shi, in bai karya ba ma, da yake mafi yawa ma suna zuwa operation shi a ɗan ba su karya ba, sai a kawo masa shayi ya karya mai haɗin kauri. In ya karya kuma a ajiye masa bindigarsa kusa da shi, amma a cire magazin ɗin, saboda mugu ne, in ya ga dama nan ma sai ya ce da Allah ya haɗa mu ba. A cire magazin ɗin, in ya banna ko ƙura ta lafa, sai a raka shi da shi da kansa a kai shi gurin ya ga yaron kuɗin ɗaya da ya ɓata.
An lura? Wannan shine tsarin Allah ta'ala. Kuma mun gani lokacin wayya Abacha ko ba an sun kawo hari ba suka zo da bindigu ba, kamar wayya Abacha sun taɓa kawo hari suka zo da bindigu aka iba. Sai da ya ce to aje in ƙura ta rufa a kai musu. Ƙura ta lafa ko sai ga yan aiken sai sun zo a mota sun sauka, suka ce to da yake yaran ku ne suka zo kawo hari suka zub da wa'annan. Mun gode. Ha lalle wannan bayan Allah addini kuke kware kwa. Addini muke kuma su shi muke so ku zo ku yi. Wannan shine kiran malam Zakzaki. To wannan ayar ta tana da faɗin gaske, mutum ya je ta buɗa ta a bayyan bambancin mumini da ba mumini ba. Kuma ko da a cikin gida ne nan, ka san akwai abubuwan da yake faruwa ko a cikin gida ai ko to akwai mumini na haƙiƙa, akwai kuma wanda ga abin da yake to aiki ya bambanta mu. In ya zage ka kai masa addu'a, in ya ma ƙarya kai kuma ka faɗi gaskiya. An lura? Yawwa, to wannan kenan. Amma lalle ba al'adar mumini ba ne bai zamo suna mayar da abin da maƙiya suka yi musu. An lura? To shine ke cewa fala yuqabilu adahum bil mithl, kada su fuskantar da cutar su kowace iri ce da irinta. A'a, akwai tsari, kamar da nace tsari na yaƙi a addinin musulunci gashi nan an kawo, an kawo hari gari a ƙa'ida ma da ba ma a taɓa mata, sai dai in mata ta fito a cikin jaruman mayaƙansu, musulunci ya ba da dama a yi yanda za a yi a raba ta da wannan kayan aikin nata. An lura? Shi kenan a kare ta tsakaninta da abin da ya shafi kisa. Ba aikin mata ba ne ba, ba a farwa mata, ballantana ƙananan yara. Amma yanzu kaga dubi mutanen nan, dubi a gyalle su abin da aka yi mana. Suka harbi mace, cikinta ya buɗe, ɗa ya fito, aka buɗe haɗin wuta. Yaro ɗan goye yana ɗan tafiya, aka harbe babarsa, ya taka ya doshi soja yana baba, shi ma suka buɗe masa wuta. Duk fa haka suka yi mana fa a gyalle su ba. To tambaya, idan Allah ya ga dama, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, in ya juyo da ranar ya danka a hannunmu, mu ma haka za mu? Ba haka ba ne ba. Su ma da suke jin tsoro su daina jin tsoro. Da bambanci, muna da bambanci. Mu tarbiyyar annabi ne, tarbiyyar amirul mu'minina, mu iyalan qa'im ne, salamullahi alaihi. Saboda haka akwai bambanci tsakaninmu da su, ba ɗan ƙaramin bambanci ba. An lura? To saboda haka wannan shine alal aƙalla abin da za mu ɗauka a cikin qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallah, wa'anda ba sa buƙata a musu maganan Allah. Kaga wancan karan na mana magana har da batun maulid ko? To shi ma dai yana cikin ayyamallah. Duk wani abu da yake raya sha'air na addinin Allah, maulidin annabi ayyamallah ne kamar yadda na kada gaba. To shi ma masu zagin ku in kuna maulidi, masu sukan ku a tattaki, duk ku yi musu afuwa, ku ɗaga musu ƙafa. Ƙila shi wani ma da yanzu ya zo ya samu ake yi tare da shi, ƙila da shi ma na cikin masu bara, yanzu kuma kaga ya zo ana yi da su. To su ma wannan gafara ce kuma ta jawo. Inda ba nan da gafara ba a ce hargitsi ake tun farkon fari, to da lamari bai kawo zuwa gare mu ba, mu ma da ƙila ba zai zama mun ribatu da ita wannan al'amarin ba ko. To shine ayyamin la, shine ce ayyam allati yajrillahu fiha amran azima, ranakun da Allah yake gudanar da babban al'amari a ciki, ba sa buƙatar wannan ranar, ba sa buƙatar takarrumi na Allah, ba sa tsoron duk abin da zai musu kuma na intiƙami da ya tanada. To ku ku bambanta da su a aikin ku, gwada kuna ƙaunar Allah, kuna tsoron azabar Allah. To shine abin da Allah yake gwada mana a nan. Allah ya datar da mu. Shine ce min ihsan ne daga ihsani au intiqamin ko intiqami, la'annahum kuffar, domin su kafirai ne billah ga Allah. Fala yatawaqqa'una shay'an min qibalihi, ba sa sa ran komai daga wajen Allah. Shine fala yatawaqqa'una shay'an min qibalihi, ba sa sa ran komai na lutsufi daga Allah. Ba ma su yadda, sun yadda akwai Allah, amma ba su yadda da abin da ake faɗa na za a yi a lahira ba ko. Liyajziyallahu qauman, dan Allah ya saka wa mutane. Ka gani? Qaumal mu'minina da qaumal fasiqina ɗin nan. Qauman, dan Allah ya saka wa mutane. Kaga an kawo ta da na kira ko? Ai alkafirina nan sai ya ce kafirai, bima kanu yaksibuna, da abin da suka aikata. Su wayannan mutanen wanda mutanen da suka yi ba daidai ba, Allah zai saka musu da abin da ya dace da su. Qauman ɗin nan ba iya kafiran ba, a'a, Hatta qaumul mu'minina wanda suka ɗauki wannan koyarwar da aka musu, su ma suna da sakamako na ladan ɗoruwa da taƙawa akan wannan tsarin da Allah ya yi musu. Haka kuma su ma wa'yancan za a yi musu sakamako da abin da suka yi. Shine ya ce bima kanu yaksibuna, da abin da suka tsorurta. Mu'mini sun tsorurci alheri, kafirai kuma sun tsorurci sharri, to duk za a saka musu da abin da suka tsorurta. Ai bi muqabil ma amilu, abin da yake muƙabala daura daidai da daidai da abin da suka aikata min al'amal na ayyuka as-sayyi'a mummuna a ko kyakkyawa. Fa innahu, domin yin al'amarin, inna qabilal muslimil kafiri ko in qabilal muslimil kafiri na fi azahu fa rubbama lam yabqa li jazaillahi fa abin nan mawqin ba da zalika. Idan kaji inda matsala take, idan mumini yayi wa kafiri abin da ya masa, ba an ce kan mi ba, to in kafiri yayi maka, ya kashe ku, ya muku masala, ya kona muku gida, ya rushe muku, ya yi kaza kaza, kuma sai kuka yi irin wannan, shine aka ce to ana tsoron shi ko muminin zai tashi gobe kiyama bai da komai wajen Allah, bai bari Allah ya rama ba. An lura? Bai bari Allah ya an yi draw. To kar ai haka. Idan aka yi haka, to gobe kiyama in kun je ku kuma ba ku da lada, duk wannan abin da kuka yi an sha wahala, kaga ya zama wahala, kun zama su duk ɗaya kawai. An lura? To ku gwada musu ku kuna da wanda yake juya ku, kuma su ma so kuke su da ƙarƙashin mai juya ku nan, domin shi yayi ku yayi su. Wannan shine hadafin Allah Maɗaukakin sarki. To kaga bai kamata idan mutum na farko, yanzu na mana misali alal aƙalla zagi ko, to kaga ai su sai suke ce mana duk wanda ƴan uwa suke yi zagi, ta yanda da mun ga zagi mun san ba namu ba ne ba. To kaga ashe wannan rariya ce da Allah ya sa a social media, ai sai da ya ɗora mana a social media, da kaga zagi to wannan ya zagaye ba tare yake da sai ba. An lura? In kai irin nasa, to kai kuma ka sami matsala, kana biye masa, to kai ma ka bi layinsa. To ma yadda da haka, yanzu dai mun ga gashi an ce in suka yi mana muka yi musu, mun tashi yawa a tutar babu. In kuma kaga misali ai mun saba Allah, ko mun fassara musu Allah ta wata fuska. An lura? Za su ce to ai gashi nan sun ce su ba suna karanta Qur'ani, kila ma sun san wasu ayoyi a Qur'ani, ai Qur'ani ya ce ka ai kaza. Yanzu ka isa tabligh ga musu ko ka musu sako, ka musu saddu, ka zama yanzu dan saddu. To kaga ashe a gwagwarmaya kana iya komawa saddu kake maimakon kira, idan ka munana ɗabi'a ba ta ma'abuta gwagwarmaya ba. An lura? To wannan shine alal aƙalla. To yake cewa liyajzillahu muqi'in ba'da zalika, ka gani ko, domin Allah ya saka musu abin da ya biyo bayan haka. Amma in safahal mu'minuna fa innahu yabqa mahallan limajazatillahi allati hiya akbaru min jaza'il mu'minina lahum. An lura? Idan mu'mini ya haƙuri ya daga kafan nan da aka ce ya gafiru ai safaha ɗin nan, ya daga kafa, to kuma gobe kiyama Allah zai masa sakamako. Ya burge Allah, ya yi wa Allah yanda yake so. Yanzu kafiran duniya, Amerika da Isra'ila, ko jawabin da sai suka yi wa 'yan mutanen da suka yi abin da ya shafi mu'tamar na Niger, za ku wasu sai ya kawo suna kawo batun yanda kafiran duniya suke so dole sai sun maida, sai sun fassara duniya addinin musulunci da sunan addinin ta'addanci ne. An lura? To shine irin waɗannan abubuwan. Wani abun ma ai ba a yi musu ba. Kuma kaga a musulunci ai ba a fara kai hari sai an kawo muku. In za a kai kuma sai a kai hari mai tsafta. Gashi nan muna kawo yanda Iran take wa Amerika da Isra'ila ko kuma kamar yadda nake cewa inda Amerika ce take da yaƙini Iran ta fi ƙarfin Iran, da yanzu komai ya faru. Amma za a gwada musu, kuma in ma makami aka sai an gaya musu muna da makami kala kaza, in ya tashi amfani. Ko kwanan nan ma an ce ai sun yi bayanin wani makami da suka yi na ruwa ko na yaƙi, ana yaƙi da shi a ruwa, ana yaƙi da shi a tudu. An lura? Suka ce kuma in aka cilla shi a cikin ruwan, in ya shigo ruwa, in ya zo ƙarƙashin ruwan da kayan aikin rundunar sojojin maƙiya suke daidai gunguma, in ya zo sai ya mai da gun ƙanƙara gaba ɗaya. An lura? Sai gun ya koma ƙanƙara gaba ɗaya. Suka ce sun shiga uku sun lalace. Yaushe Iran ta ci wannan gaban? Ce a muna gaya muku ne. Kaga wannan ma adalci ne. Hatta da kalan makaman da ake da shi ana gaya musu, domin kada sai an yi su ce ai wannan ma an saba yaƙin duniya. A'a, mun yi muna da wannan. Saboda ka in matsala ta kama, in amfanin sa ya zo, muna iya yin amfani da shi.
Ubangijinmu ne kuma ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ko kaga wannan haka Allah ya ce. To saboda haka an tanadi makami ga kala aikin ne yake kuma an gaya musu. Kamar yadda shekarun baya kamar kafin waƙiya ne ma shi ma da suka sanar da wani mai cin kilomita shida shida gabar da yamma kudu da arewa kuma da ƙasa zai rarrake kilomita 6 in yi ƙas, gabar da yamma kudu da arewa ya kilomita 6 in yayi balli sama kuma har wala tsawon tafiyar da zai a sama nan ma zai kai kimanin kilomita 6. Shi ma makami ne na yaƙin ƙarƙashin ƙasa. In ya zo gurin da zai kawo hari, in ya tsaya daidai tsakiya to gabar ne mai kudu zai rarrake kilomita 6 sai dai a ga wajen yayi ƙas. Ku duba jama'a, kuma sun san ba ƙarya aka yi musu ba. Ka gani? Sannan suka kwamandan ya yi bayanin makaman da zai in an cillo shi ya zo cikin ƙasan mutane, shi kuma zai amfani da kuka gas ta ƙasar ya dinga mata umarni tana tashi. Shi ba ya sako ba, yana daga sama. Kuka gas ɗin ƙasar ko kawai ita ce zai dinga, duk da akwai wannan kuma sun san eh akwai. Sun san ba a taɓa musu ƙarya ba. Qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallah. Kaga wannan mu'amalar da ake yi irin ba in sun yi ƙarya ba a musu ƙarya, in sun yi kurari ba a musu kurari. Sun san wannan ake ɗabbaƙa shi yasa duk abin da aka faɗa suke yadda. Da an faɗa sun san eh lalle wannan malamin ba sa ƙarya. In sai nasarar ya jawabi ya ce kun ji ba abin da ya ce, sai su dinga sun shiga usul lalace yanzu ya za a yi. Lokacin da Imam sai da kamar iya ce ɗin nan nan da shekara 25, ina ga yanzu an kai shekara nawa da wannan magana. Ya ce menene ma ya ce ba wai zato nake ba, tabbaci ne nake da shi ba Isra'ila ba ta. Daga lokacin da ya faɗa za kusa shekara 5 ba Isra'ila. Sai na gaji an yi wani rubutu a sama an kawo ake cewa da yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila nan kusa kusa. Kuma kwamandan sojojin Iran ya ce a sanar da duniya duk wata ƙasa ta taimaka Isra'ila za ta fuskanci hukunci daidai da wanda ya dace da ita. Subhanallahi. Kaga qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamal ladin nan ita ce. Ba za mu abin iya abin da kuka taimaki Isra'ila da shi daidai da wannan za mu muku. To kaga sai a daga a hankali. Kan lura? To wannan kenan a darasi kaga muna gwada mana ne cewa wannan Qur'ani wannan ayat da ake faɗa ba wai labari ba ne, yanzu practical take aiki a wajen su muminan da ake faɗa, kuma daman mun san su waye mumini. To ya ce Allah zai saka wa muminai in suka yi haƙuri da mafificin sakamako in sun bi wannan tsarin. To Allah ya dafa mana wajen bi. Yace man amila salihan fali nafsihi. A cikin wannan ɓangarorin guda biyu, ɓangaren mumini da ɓangaren ba mumini ba, wanda yayi na ƙwarai ya wa kansa, wanda ya kyautata ya wa kansa. To amma a abin nan abin da ya shafi aikin salihi, amanu wa amilus salihati ko yawa mumini wanda ya aikata ƙwarai. Yanzu muna matsayin mu na muna cewa muna biyan Ahlul Baiti, kuma muna jin ga saƙon da suke gaya mana. To kaga in muka yi aiki da abin da muka faɗa wannan shine mun aikata ƙwarai, muna mumine. Idan kuma muka saba to mun wa kanmu. Shi dai Allah ya fita ko iya yanzu da aka kawo mana ka gani aka ce in ka in abin nan a jahiliya ta abu muka yi mata irinsa, mun yi asarar ladan mu da yake wajen Allah. Punishment din da muka samu kenan. In mun yi asarar ladan mu da yake wajen Allah, sai dai mu tashi kuma mu nema. To kuma kowane irin maki ne haka tsakanin kai da shi kawai adalci. Real abin da ka san ya faru shi za ka faɗa, kada ka ƙara wa kunu ruwa. An lura ya koma farau farau. To shine wa man asa'a, haka kuma wanda ya munana ala nafsi, shi ma kansa yawa. To kaga duk wannan shine kyautatawa, shine bin abin da aka ce. Munanawa kuma shine sauka shoulder. Summa ila rabbikum turja'una. Sannan kuma za ku koma wajen Allah. Ba an yi mene mun bauta Allah ba ne ba? Bin wannan tsarin shine mun bauta Allah, kuma mun je za mu samu lada. To in ban bi tsarin ba mun yi asarar lada, kuma za mu koma wajen Allah. In mun je wajen Allah za mu ce masa an ba mu bi ba. Akwai magana a nan gun. Summa sannan ila rabbi turja'una ila, za ku koma wajen Ubangiji. In kun koma wajen Ubangiji ya ce zai mana sakamakon aiki, to kai naka an ce baka da sakamako, ka lalata shi tunnan. To kaga ashe tunnan ya kamata mu yi irtibadi na zuciyarmu, mu fi ƙarfin zuciyarmu, kamar yadda manzo Allah yake cewa yaƙi da zuciya ya fi yaƙi da abin da ya shafi ita makami. An lura?
Ita take sarrafa makami. Allah, amma in ya zama makaminka shine yake sarrafa zuciyarka, to an samu matsala. Summa ila rabbikum turju fil akhirati, al akhirah, fa yujazi kullan, ya saka kowa jaza a amalihi, sakamakon aikinsa. Kaman magana wancan kwamandan ko ga kowace ƙasa ta duniya, duk wanda ta taimaki Isra'ila za ta fuskanci sakamako daidai da yadda ya dace da ita. Tab, an lura, to shi kenan, Allah sa su sun ji. Wala qad ataina, ay ataina bani Isra'ila alkitaba, haqiqa tabbas mun ba wa bani Isra'ila alkitaba, shine ya ce at-taura, wal hukuma, shine ya ce as-sulta, wal hukum, mun ba su sulta da hukunci, ma'ana da hukuma, ka gani, bainan nasi, tsakanin mutane, wan nubuwa, da annabta. An lura, ga attaura, ga hukunci da Allah ta'ala ya bawa bani Isra'ila. Nan mun ce muku aka yi magana ana magana Musa kenan, kamar ka ce bani Hashim, duk bani Hashim ne. Aka ce Qurayshawa, Qurayshawa ake nufi, yawwa, manzo Allah ake nufi da iyalan gidansa. To an ba su, to su ma bani Isra'ila an taɓa musu irin wannan, an ba su littafi da hukunci, sulɗa, kuma littafin nan bai saba da littafin ba, hukuncin nan bai saba da irin namu ba. Ga annabta, ka gani ko, kana fihim anbiya kathirun, a cikin su Allah ya ce mun zuba masa annabawa da yawa, kuma haka yake. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma muka azurta su da tayyibat, al-ladhatil muhallala, kayan ladhat, kayan rayuwa na jin daɗin rayuwa, muhallala, masu daɗi. An lura, masu daɗi. Ka gani, akwai hulu, akwai ladha, akwai hulu, ko in aka ce a hadha ta'amu hulu, ko kamar ana ce at-tufa hulwatun, ko tuffa ita ce mai zaƙi, ko a wani juyin na Laraba aka ce kuma laziz, shi kuma yana nufin daɗi ba zaƙi ba. Daga nan ne ma ake cewa halawa, alawa, ba shi ce alawa ko, yawwa, alawa, kaga ita ce in ka tsotsa za ka ji daɗi ko, amma laziz to shi kuma daɗi, daɗi irin kamar na girki, in ya ɗauki kori, an gyara kaji, an zaɓaɓɓa ƙasar da ko. Bari in daina faɗa kada tunda mu Najeriya ba ma samu, kada mu kama haɗiyar yau. To na aljanna ne ake ta faɗa ko. To shi ne, to saboda haka Allah ta'ala ce ya ba su su wannan, ko mun ga yadda aka yi aiko tun lokacin Annabi Isa ma ko, da ya ce rabbi an rabbana anzil alaina ma'idatan ko minas sama'i takunu na'idan li awwalina wa akhirina. Ma'ida ba ka saukan mana da ma'ida daga sama, shine rikiti ba, bari mu ce rikiti ba ko kabaki in ji ba wace na yawan koma durguje, duk abin da kayan walima ne gashi nan za a saukan masa daga sama, kowa abin da yake so shi zai ɗiba daga sama. A ranar saukar ta kuma mu riƙe ta idan li awwalina, ranar tunawa da ita, kullum za mu rinƙa idi, ma'ana duk shekara ta za mu ce yau ne aka saukar da kaza da kaza, idi ba ranar saukar da rikiti ba. To da Allah da annabi tunawa da saukar manzon Allah a duniya ya ta zama ga su nan sun ce ma a ba su, kuma in an ba su za su rinka tunawa da ranar. Wannan fa nazar ne suka yi wa Allah, in ya ba su duk shekara ya sun tuna da wannan ranar dan godiya, sai Allah ya ji daɗin wannan, kuma sai aka ba su ɗin. To ba mu sani ba ko sun cika alƙawari, suna da Kirsimetin tunawa da shi samun wanda ta dalilin sa aka sami ita rikiti. Babban san me Easter Monday me ake da ita, ta me ita kuma akwai bukukuwa, an ka tambaye su za su gaya maka wani kila har wannan din ma ba su daina ba shi ma yanzu. Kaga ashe ba bid'a ba ne ba. Yawwa, to wannan shine alal aqalla. Warzaqnahum min at-tayyibati, ko shine ya ce allazairi, abubuwan daɗi, wal muhallala, da masu kuma zaƙi, shine wa fasalnahum alal alam wa faddalnahum afwa alal alamina, muka fifita su akan talikai, shine ya ce alami zamani him, a lokacin su ba sama da su bani Isra'ila, Annabi Musa da Haruna da aka aiko a lokacin nan ba sama da su, su ne hanyar tsira a wajen Allah. In kana son Allah su zaka tuntuɓa. An lura ta dalilin haka kuma 'yan ƙabila na sai ma aka kira da sunan ƙabilar gaba ɗaya. An ce da arziki a garin wasu ko in ji wasu ko suke cewa gara a garin ku, yawwa, da a gidan wasu gara a gidan ku, kuma aka ce har wala da a wajen wani aka ce gara a wajen ka. Amma in ka san za ka yi adalci ko, yawwa, in ka san in ka riƙe za ka yi gwamnatin Buhari ƙiƙiƙaƙa akuya mai ruwan nono Alhaji, ai ga gara abai wanda zai bayar ko, yawwa, to shi ne. To sai ke cewa mun fallanta su akan mutanen zamanin su. Kanan nan gun yan rigima suna cewa In aka ce manzon Allah fiyayyen talikai, ce Allah ya ce mun fifita bani Isra'ila. Sai da Maryam, inna Allah tsafaki wa tsaharaki wa tsaharaki wa tsafaki wa tsafa, inna Allah tsafaki wa tsaharaki wa tsafaki ala nisa'il alamina. Sai suka ce to kuna cewa Fadima ƴar manzon Allah ce sayyidatu nisa'il alamin, ga Allah a Qur'ani ya faɗa. Sai na Maryam ita ce to ita ma alamin zamani haji. An lura, ita ma alamin zamani haji. Wannan kuma duk yan rigima ne. In mutum ya hakikance akan yanda ya shi ya yadda, to ka bar shi ya je ya samu Allah haka. Amma ba ma masa fatan haka. Kuma na san bayan kafuwar daula a Iran, akwai wata 'yar jarida ba Iraniya da ta fira da wata wadda ba musulma ba, akan take mata tambaya akan sai da Maryam, sai ta sakalo sai da Zahara a ciki. Sai wannan matar ta soki sai da Zahara. Ta dalilin haka Imam Khomeini ya sa aka zane 'yar jaridar. Ita musulma ce, ita yasa aka yi hukunci. Na ma dan manta kalan, amma dai ita Imam Khomeini yasa aka hukunta ce daga yau kar ta ƙara irin wannan fira da wani wanda ba musulmi ba ta yi masa wannan magana. Tunda ita ai bata sani ba, kuma a ɗaukar ta ai haka ne, ta sa ta soki sai da Zahra. Sai Imam Khomeini yasa aka ladabtar da ita. To kaga irin wannan abubuwan duk a yar rigima ce, amma dai haƙiƙani alami zamanihim ake nufi wancan lokacin. Tun zuwan manzo Allah sai aka rufe komai. Allura ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw masala aw bi ma'ana in nunsiha na'ti bi khairin minha aw mislaha. To manzo Allah shine khairul anam, khairul anbiya, imamul rusul, imamul anbiya, imamul kull. Kaga to saboda haka shi kuma ya ce mana bayansa ga madadinsa Ali, bayan Ali ga Hassan. Kaga inna Allah tsafa Adama can za a koma shi kuma a gani ko? To shine wa to innahum hina zaka a wannan lokacin kanu alal haqqi. Ka lura suna kan haƙ a lokacin, suna kan haƙ. Ka gane ko? Wa man adahum alal batili, wa man adahum alal batil, wanda ya biyo su baya kuma ya zama suka zama suna kan ba daidai ba. Kamar yanzu misali bani Isra'ila na yanzu, ko tun daga ma bayyanar manzon Allah, tun da wannan lokacin ga haka Allah ya ce Musa ne Imam al-Anbiya, kuma shi ma ya bishara da zuwan Annabi Isa. Haka Annabi Isa zai zo ya yi bishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To da Annabi Isa ya zo shi ma kaga ya bayani ya ce ni fa ba na zo ne in kore at-taura ba, a imtidadi zan yi a inda at-taura ta tsaya in dora. Ya ce musu ku zo mu haɗu mu yi aiki tare. Suka ce su sam ina ba su san wannan magana ba, wallahi ba su bi. Yahuda kenan, su suna nan Musawa ne su har yanzu. Yawwa, to saboda haka wannan shine. To yake cewa atainahum bayyinat, muka ba su adilla wadiha. Bayyinat shine adilla dalail na shara'i min al'amri, na daga umarni, ai awamirna Umar al'amuran mu. Ba mun yi magana ulul amri ba dazu, to shine amrina. Su aka danka al'amari a wancan lokaci. Yanzu kuma kaga Qur'ani ya zo a mai da hukunci zuwa ga Allah da Annabi da ulul amri, su ne Ahlul Baiti. Fa makhtalafu fi dhalika, ba su saba akan hakan ba kuma, illa ba da ma ja'ahumul ilm, har sai da yaqini ya zama ku ai bima huwa al da abin da yake shi a haqq din. Wannan haqq din da suka haƙiƙance da ita haqq din, to nan fa kuma sai suka juya baya. Ka gani, wa ma huwa al-batil, sai aka bambance musu daidai da ba daidai ba. Lokacin suna rayuwarsu ta taɓargaza. Yanzu misali kamar hukumar Najeriya, kaga ai halin da ake a ciki yanzu, amma ana fara masa bayanan cewa kaza tun tashin sai suka fara rigima. An lura an ce musu kaza da kaza ba daidai ba ne, kaza ne daidai, daidai ɗin kuma sun yi nisa da ita, ba daidai ɗin ba sun mai tumu-tumu a cikinta, kuma suna ganin ma ba mafita duniya da lahira a wajen in ba daidai ɗin nan ba. To saboda haka suka fara hargitsi da rikici da waye da yamutsi da neman sai sun mai da ita kanta da awar da ake wai yamutsi ce. Ina ai wannan aya ta gama da ku. Ya qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamal lahi ɗin nan. Wannan aya kai, wannan aya da faɗi take. To shine yake cewa to sannan ne suka saba da gaskiya ta zo musu. To sai yake cewa fa'ara da kullu fariqin yajribun nas ila nahiyatihi, kowane ɓangare sai yake so ya ja mutanensa. An lura mutane su bi shi. To fa abda shay'an jadidan, Suka fara da wani abu na daban kuma wanda ba shi Allah ya ce ba. To inna rabbaka yaqdi bainahum, to Ubangiji zai musu hukunci yawmal qiyamati, gobe kiyama. An lura a fi ma kanu fihi yakhtalifu, cikin abin da suke sabawa a ciki. Wannan magana ta yi magana akan Bani Isra'ila da kuma lokacin mu. Lokacin manzo Allah da ya ce in na bar duniya Ali ne, daman goshin aya shine abin da muka faru da shi ko qul lil ladina amanu Ali za a ba a bayana ko. Amma da ana tare rimi rimi din mabiya almajiran Annabi Muhammad ne, amma manzo Allah yana fara furta wannan magana suka fara samun suka fara cewa wallahi ba zai yiwu ba. Annabta da nubu da khilafa gida ɗaya, ai wallahi ba isa ba. Suka dinga ce sun ɗau mataki, kuma suka ɗauki mataki. To shine wannan mu ma take aka maimaita mana cewa ba su samu saɓani ba akai har sai da haƙƙa ta zo musu. To da haƙƙa ta zo musu sai suka haƙiƙance zai kama rigima da ita. To hatta mu an yi a nan, ka gani ko? To sai yake cewa za su fuskanci hukunci wajen Allah Maɗaukakin Sarki a kiyama fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka samu saɓani, suka saɓa, an gaya musu suka ƙi bi. An lura? To yake cewa sun maja'alnaka, haka ne? Ala shari'atin, sannan kai muka sanya ka ala shari'a, ai ala tariqatin min al'amri. Shari'a shine hanya ta doka da oda, shine shari'a. Fattabi'aha, aka ce bita, ai i'mal bi hadhihi shari'a, kai aiki da wannan shari'a. Shine wannan abin da aka gaya mana. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamu, kakka bi san rai, ganin daman wanda ba su san haka ba, su ba su da ilimi, san abin da aka ce ba. To wanda bai san me Allah ya ce ai ba, kar a bi san ransa, san ransu ai ba daidai ba. Kan misali, in muka ɗauka, kaga qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallah, ai bayan waƙiya ko? Yawwa, waye ruku da wannan magana? Waye ɗoro yake amfani da harshen sa wajen faɗin wannan? Kan me abin da jahiliya suke? Mu taka a hankali ko? To saboda haka shine fattabi'ha wala tattabi'a hawa alladina la ya'lamuna, su ba su sani ba ne. An lura ba su san ba san harka ba, san hadafin ba. Saboda haka da aka bata masa rai sai ya zama kuma za a kama kama kame ce a mu da hankalin mu yan uwa, mu taka a hankali, ga yanda addinin nan yake, ga manufan kafiran duniya da wannan addini. Na san mutum ya koma baya duk zai gane me wannan ayan take nufi. To kuma dai alhamdulillahi mu ma duk zukatan mu suna fahimta me Allah yake cewa ko. To shine yake cewa kar ka bi abin nan din ahwa alladhina la ya'lamuna al-haqqa, kar ka bi son zuciya wa'anda ba su san haqq ba. To saboda haka wanda ya san haqq hiya al-haqq, al-haqiqa hiya al-haqiqa ko sha Allah an ya'rifa an-nasul haqiqa fal haqiqatu hiya al-haqiqa. To insha Allah bari mu yada zango a nan gurin sai Allah ya kai mu gobe. Kamar na san mun zo aya ƙarshe ko? Yawwa, to ashe satin sama zan ce. To insha Allah karatu ne daɗi yake ji kamar kullum. To insha Allah Allah ta'ala ya gwada mana sati na sama da lafiya da yalwar arziki, ya yi mana kuncin da ake fama da shi a ƙasar nan. Ya sa mu zama, ya ba mu wanda za mu taimaki al'umma, kai ya sa mu rinka zuwa neman taimako al'umma annabi da iyalansa. To ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.